Bari ci gaba da theme na appearance and reality. Wato labarin A Midsummer Night's Dream by William Shakespeare ya nuna abubuwa na zahiri da kuma abubuwa wanda ba na zahiri ba. Abubuwa na zahiri shine wanda suka shafi lokacin da Egeus, mahaifin Hermia, ya kai ta ƙara kotun Theseus domin a hukunta ta, a kashe ta idan ta ƙi amincewa ya mata auren dole. Yana so lalle sai ta auri Demetrius saboda shi Demetrius dan masu kuɗi ne. To da ya kai ta, aka ba ta umarni cewa ga yadda za ta yi. Wannan duk abin da ya faru, wannan in reality ne. Inda abin ya zama ba reality ba shine lokacin da suka yi bacci, waɗannan aljanun suka yi ta diddiga mutane abubuwan nan na magic love flower. Kun ga ga reality, ga kuma appearance. Wani abu wanda yake a zahiri ya faru, ga kuma wani abu wanda a zahiri bai faru ba, wataƙila kawai mafarki ne. Yauwa, kuma wannan ya ƙara tuna mana ainihin sunan labarin, A Midsummer Night Dream. Labarin gaba ɗayansa kusan a mafarki yake. A part of it is reality, another part of it is dream. Do you understand? Hippolyta, wacce Theseus ya yaƙa kuma a ƙarshe ya aura, akwai abubuwa da dama da take maganganu tun daga farkon labarin, take nuna cewa gashi ta yi mafarki, ta yi kaza, ta yi kaza. To wannan shine appearance and reality. Banda haka, shi Bottom, mutumin da aka canza fasalin halittarsa, kansa ya zama kan jaki. A zahiri in yi haka da hannunsa ya taba, zai ji kansa na mutum ne, amma mutane da suke kallonsa physically suka ga lalle a zahiri shi ya zama mai kan jaki. Kun ga an samu appearance and reality kenan. So wannan shine. Thank you for listening, listeners. It's a great honor to have you with us. Please, if you do not subscribe, please do subscribe to support our daily educational video. Thank you. Good luck in your English studies. See you next time.